Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jamu wanda Nana Bukar ta wallafa. Lokacin da likita ya ce wasu Sa'ida su fito domin umman Sa'ida ta samu hutu, Abban Twins ne ya ce mata Sa'ida ta zo su je gidansu su ɗauko kayayyakin da umman Sa'ida za ta buƙata, sannan sai su sanar da mahaifinta rashin lafiyar ummanta. Babu musu ta bi shi suka tafi, ita ce a gaban mota tare da driver, shi kuma yana mazaunin baya. Nuna wa driver hanya take har suka iso ƙofar gidansu. Bayan sun sauka daga motar, Abban Twins sai dube-dube yake yana karewa gidan kallo. A zuciyarsa yana cewa, yanzu haka Usaina kike rayuwa a wannan kurkukun gidan? Ya salam. Farin cikin ki ya zo Usaina, ke da yarki da izinin Allah. Farin cikin da kika gaza samu tun kina yarinya shi zaki samu a yanzu. Zan samar muku da farin ciki da wamamme insha Allah. Lokaci yayi na ɗaukar fansa. Tabbas lokacin bayyanar magadangin mahaifinmu tare da kwatar haƙƙinmu ya zo. Yana wannan tunani ne Sa'ida ta katse masa tunani da cewa, Uncle, ga ma abbana can a majalisar su, ba sai an kira shi ba. Da hannunta take nuna inda abbanta yake zaune a majalisar layin, kasancewar yau bai je kasuwa ba. Inda hannunta yake nunawa na Uncle Hassan ya kai dubansa ga mutanen wurin. Ce mata yayi ta zo su je ta nuna masa abban nata. Babu musu ta bi shi har majalisar inda su abban Sa'ida suke zaune. Sallama yayi musu haɗi da yi wa kowannen su musabaha, sannan ya ƙara da cewa, dan Allah abban Sa'ida nake nema. Abban Sa'ida da tunda ya hango Sa'ida annurin fuskarsa ya ɗauke baki ɗaya, ya fara yi masa magana da faɗa wanda har 'yan majalisa sai da suka yi mamaki, wasu har da riƙe baki. Ba abban Sa'ida ba, sai dai uban abban Sa'ida. Ni ban da wata ɗiya Sa'ida, sai dai daga Musa, Nusaiba, Zaliha da Ikilima, amma ni ban san wata Sa'ida ba. Wani 'yan majalisar ne ya kasa haƙuri ya ce, haba Sile, yanzu 'yar taka Sa'ida kake cewa baka santa ba? Wai ina hankalinka ya je ne Sile? Me ya shiga kwakwalwarka ne? Shi ma wani daga cikin 'yan majalisar ya ƙara da cewa, a gaskiya wannan halin da kake nuna wa ɗiyarka tare da mahaifiyarta ba daidai ba ne wallahi. Yanzu ka kalla fa kuka take yi. Nuna Sa'ida ya yi wacce ta san da abbanta ya ce ita ba 'yarsa bace take kuka. Ci gaba da maganar da cewa, yanzu ka ji daɗi da ka tozarta 'yarka ta cikinka a gaban kowa tare da baƙonka wanda baka san da me ya zo gurinka ba. Yanzu ka yi abin da ya dace kenan ko Sile? 'Yan majalisar ne suka yi masa ca akan abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Shi kuma Uncle Hassan ido ya zuba wa abban Sa'ida, ko magana ya kasa, jin wannan irin tozarci haɗi da ɓatanci da ya jefi 'yarsa da shi. Hakan ya nuna Usaina ba jin daɗin zaman auren take ita da ɗiyarta ba. Shi kuma abban Sa'ida ko a jikinsa, duk maganar da za su yi sai dai ya taɓe baki irin ko oho ɗin nan ko kuka sani. Cikin murya mai nuna ɓacin rai da damuwa, Uncle Hassan ya fara magana wanda kowa a wurin sai da ya yi mamaki banda abban Sa'ida, kasancewar baya cikin hayyacinsa. Cewa yayi, na ji abin da kace, sannan daga yau Usaina da Sa'ida sun bar gidanka da zama. Bacin kaddara da ta same mu, wallahi da baka isa ka tsaya cikin jerin waɗanda Usaina ya cancanta ta aura ba, domin tun daga kallon kurkukun gidanka na tabbatar ba mutumin arziki ba ne. Kuma ilai sai gashi ko faɗa maka abin da yake tafa da ni baka tsaya ka ji ba, ka fara nuna min halin ɗan akuya. Well, dama na zo sanar maka da cewa Usaina ta yi accident, wanda kuma shine mafarin haɗuwarta da asalinta, wato ƴan uwanta da ni ɗin nan. Nuna kansa yayi sannan ya ƙara da cewa, ni ne Hassan ɗinta, yanzu ban da ta cewa saboda Usaina ta tana asibiti. Amma ka sani duk ran da ta ce ta gaji da zaman aure da kai, to ka tabbata rabuwar ku ta zo kenan. Yanzu ma ka ci darajar Usaina ta ne da kuma ƴarka wacce ka tozarta. If not, da na sa an ɗaure ka a gidan kaso ɗaurin rai da rai. Amma ka kula ko a nan gaba, domin ba a shiga gonar Hassan Sani mai gado a zauna lafiya ko ma uban waye. Taɓe baki abban Sa'ida ya tare da cewa, oho dai can ta matse muku a matse matsin hammata, ku tafi can ku karata. Shikenan na jefar da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda, aikin banza. Uncle Hassan bai sake bi ta kan zantukan abban Sa'ida ba, ya ja hannun Sa'ida suka tafi, wacce har lokacin kuka take yi sosai gwanin ban tausayi. Cikin ɓacin rai ya ce ta shiga ciki ta ɗauko duka credentials ɗinta da na ummanta banda kayansa ta fito, yana jiranta. Haka Sa'ida ta shiga gidan da sallama amma shiru, alamun babu kowa. Ko da akwai mutane ma ba amsa mata sallamar za a yi ba. Ko da yake yanzu idan Jummalo ko Ikilima suna waje sukan amsa mata sallamar ita da ummanta. Kasancewar akwai extra key a hannunta, da shi ta buɗe ɗakin ta fito da dukkan abinsu mai amfani amma banda kaya. Ɗan akwati ƙarami ta fito da shi waje, tana niyyar kulle ɗakin sai ga su Umma Kande da Maman Jummalo, amma ita Maman Jummalo akwai niƙab a fuskarta, kasancewar yanzu niƙab take yawo da shi. Tsayawa suka yi baki buɗe suna kallon Sa'ida. Murmushi ta yi musu tare da cewa, to Umma Kande da Maman Jummalo, a yayyafe mu domin yau za mu bar muku gidan ku ni da ummata. Wanda kuka gani a waje shine Uncle Hassan.
Wato abokin haihuwar ummina. Na zo da shi tare ne domin ɗaukar muhimman abubuwanmu. Wataƙila ba za mu sake haɗuwa ba sai a Darussalam. Mu yafi juna, na san umma na tare da yafe muku. Bata ƙarasa maganar ba ta ji hon ɗin mota alamun ana jiranta. Da sauri ta ɗauki ɗan akwatinsu tare da yi musu sallamar sai wata rana, tana murmushi ta fita. Namujiya kowaccensu ta bi ta da shi tare taɓe baki irin ko a jikinsu ɗin nan. Umma Kande ta ce, "A tafi can a ƙarata, mun dai yadda ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda, yanzu za mu baje mu bararraje abinmu." Maman Jummalo dai bata ce komai ba, ta wuce ɗakin ta tare da buɗewa ta shige ciki. Ita kuwa uwar gayyar sai ta ƙara fita waje don ganin ƙwaƙwaf, saboda tun ɓullowar layin motar take walƙiya, a tunaninsu ko 'ya'yan ne wata ta yi sabon kamu. Ko da Sa'ida ta fito, samun uncle ɗin ta yi a cikin mota, wannan karin a baya ta zauna, driver ya ja musu motar. Umarni Uncle Hassan ya ba da akan su wuce supermarket su yi siyayya. Cikin ladabi ya amsa wa mai gidan nasa duk da ya ga alamun kamar an ɓata masa rai. Kai tsaye suka nufi wani haɗaɗɗen supermarket na gani na faɗa. Cewa Sa'ida ya yi ta fito, babu musu ta fita tare da bin bayansa suka nufi cikin supermarket ɗin. Ƙayataccen supermarket ne wanda babu abin da babu a cikinsa. Suna shiga Uncle Hassan ya ce wa Sa'ida ta zaɓi duka abin da suke buƙata tun daga kan kayan wasa, cosmetics da dai sauransu. Haka ta fara ɗibar musu kayan kaɗan-kaɗan. Uncle Hassan da ya ga Sa'ida shirme take yi, kawai ya fara jidar kaya kamar za a buɗe wani sabon shago. Haka suka gama shopping, su kuma ma'aikatan supermarket ɗin suna biye da su da kaya niki-niki har wurin biyan kuɗi. Kai tsaye ya ciro ATM card ya ba da bayan an sanar masa maƙudan kuɗaɗen da kayan suka ci, amma ko a jikinsa. Hasali ma ce musu yayi su yi sauri, suna ɓata masa lokaci. Daskarewa Sa'ida ta yi tun sanda aka faɗi maƙudan kuɗin kayan, ita a tunaninta zai ce a rage kayan, kuɗin sun yi yawa, amma ko a jikinsa. Haka ya cire ATM ɗin ya biya. Fitowa suka yi daga supermarket ɗin tare da ma'aikata waɗanda suka fito musu da kayan zuwa boot ɗin motar. Driver ne ya taimaka suka saka kayan complete, sannan ya ja musu motar. Nan ma ƙara tambayar mai gida ya yi cike da girmamawa akan ina aka dosa. Ce masa ya yi plazar da Dr. Nabila take kai ɗinkunan ta zai kai su. Haka ya ja su zuwa plazar. Nan ma wasu ɓata lokaci ba aka gwada Sa'ida tare da bata kayan da suka siya daga supermarket domin a ɗinka musu. Kasancewar umman Sa'ida ba za a iya gwada ta ba, sai dai estimating kawai Sa'ida ta yi wa telan yadda zai yi musu ɗinkin. Nan ma Uncle Hassan transfer ɗin maƙudan kuɗaɗen da za a yi musu ɗinki ita da umman ta yayi. Sannan kai tsaye suka wuce asibiti. To zuwan su kenan suka tarar da umman Sadam a can. Zama ya samu yayi tare da yi wa momin Sadam sanda zuwa, ya ce, "Ni fa ina tunanin zan sa a yi wa Usaina visa sai mu wuce da ita can Germany a duba ta. Dan gaskiya bana tunanin likitocin nan sun kware sosai." "Wannan tunani ne mai kyau, amma me zai hana a yi mata vizar India? Kaga sai mu tafi tare wurin likitan da yake duba ne da Alhaji. Kaga ya fi sauƙi tunda kai course ne zai kai ka Germany ba jinya ba. Ko ya kace?" Momin Sadam ta faɗa hakan tana murmushi. Yace, "Haba, ai duk ɗaya ne. Bara na kira can immigration office ɗin in sa a yi mata international passport sai ku wuce jibi, amma in so samu ne gobe ku wuce, dan kila gobe zan wuce Germany. Dama kaddarar haɗuwa da yar uwata ce ta sa na jinkirta tafiyar." "Okay, bari na sanar da daɗin Saddam dan ya san da tafiyar tamu. Kaga sai shi ma ya zo can ɗin. Dama ya ce immediately yana dawowa zai zo nan ɗin." "Okay, to babu matsala ai." Shiru ɗakin yayi, kowa na zancen zuci. Can Dr. Nabila ta katse shirin da cewa, "Shida ta kusa fa, bara na kira Larai ta je ita da driver su ɗauko Afnan daga makaranta." Iyayen rigima ba. Tana nan dai da halinta na ƙin mutane ko? "A'a anti, ai duk wannan rashin son mutanen duk ta daina yanzu." Ta ce, "To Allah ya sa." Dariya suka yi. Sai sannan Dr. Nabila ta tambayi Sa'ida ina friend ɗinta take. Sanar mata ta yi ai tun sanda za su je ita da uncle gidansu ta yi mata sallama. Haka suka zauna har kusan ƙarfe 8 na dare wanda sallah ce take tashin su. Shi kuma Uncle Hassan sai ya tafi masallaci. Sai wurin 9 na dare Dr. Nabila da Sa'ida haɗi da Uncle Hassan da yaran su suka wuce gida tare da barin momin Sadama a asibiti bayan mai aikin Dr. Nabila ta aiko musu da abinci tare da yaran. A ranar Uncle Hassan ya sanar da abokinsa wanda babba ne a ofishin immigration akan maganar international passport tare da yi musu visa zuwa India. Abinka da kuɗi, nan da nan visa ta fito washe gari. Haka suka yi ta shirye-shiryen tafiya zuwa India. Kasancewar Sa'ida har yanzu ba su yi hutu ba, yasa ba da ita za a tafi ba. Sai bayan exam za su wuce Kebbi ita da Dr. Nabila domin a shirya wasu umman Sa'ida ƙayataccen liyafar murnar dawowarsu cikin ahalinsu. Washe gari jirgin su umman Sa'ida tare da momin Sadam ya lula sararin samaniya zuwa ƙasar India. Sai daga baya jirgin su Uncle Hassan, wato Abban Twins, ya ɗaga zuwa Germany. A ɓangaren Lovebirds kuwa, wato Sauban da Maryam, abubuwa ƙarin caɓewa suke yi domin ranar da Maryam ta dawo gidan ranar wannan lamari ya afku. Kasancewar Maryam ta suma sanda Sauban ya kai ta asibiti, sanda kuma ta farfado shi kuma lokacin ya je ɗauko musu kayan da za su buƙata a asibitin. Da ihu haɗi da kururuwa ta farka tana cewa, "Wallahi baka isa ba Sauban, ba zan zauna da kishiya ba, ni kaɗai ce matarka ta duniya da lahira Sauban, babu wata macen da ta isa ta raɓe ka." Da ƙarfi take maganar.
Tare da fusge kanular da aka saka mata a hannu. Jini na zuba, amma bata bi ta kan jinin ba, ta yi hanyar waje. Wata nurse ce ta zo wucewa ta ƙofar, ta ji wannan surutan. Da sauri ta kira wasu nurses ɗin don su duba ko dai mahaukaciya ce aka kawo musu. Da sauri suka shiga cikin ɗakin. Ko da suka shiga, ita kuma Maryam ɗin tana da niyyar fita, sai suka kusa cin karo da wata nurse. Jiki na rawa, idanu sun yi ja sosai. Maryam ta ce ma wata nurse wacce take kusa da ita, "Dan aramin wayar ki dan Allah, na yi kira yanzu zan baki." A tsorace nurse ɗin ta miƙa wa Maryam wayar, domin duk wanda ya ga Maryam a wannan yanayin dole ya tsorata, saboda za ka yi tunanin mahaukaciya ce. Ganin gashin kanta duk a birkice yake, ga idanuwanta sun yi ja, kayan jikinta ya yage saboda damban da suka ci da Sauban. Amsar wayar ta yi haɗi da saka lambar mominta ta kira. Wayar na ringing amma ba ɗauka ba. Sai da ta kira kusan sau huɗu kana aka yi picking. Sallama can aka yi mata, bata amsa sallamar ba, ta fashe da kuka. Su dai nurses ɗin kallon ikon Allah suke yi. Ta ce, "Mom, Sauban ya cuce ni, kishiya zai yi min mom, ‘'yar uwarsa zai aura, har duka na yayi daga dawowa na, yanzu ma an kwantar da ni a asibiti mom." Cikin tashin hankali momin Maryam ta tambayi wani asibiti ne aka kwantar da ita. Sai da Maryam ta tambayi sunan asibitin haɗi da lambar ɗakin, sannan ta sanar mata. Cike da ɓacin rai momin Maryam ta kashe wayar tare da nemo lambar Hajiya Laraba, wato babbar yayarsu, ta sanar da ita abin da ya faru da Maryam ɗin har da dukan da Sauban ya yi mata. Ita ma rai a ɓace ta ce ina ne asibitin, aka kwatanta mata. Sannan ta katse kiran haɗi da miƙewa ta nufi bedroom ɗinta don shiryawa. Tana cikin shiri sai ga daɗin Maryam ya shigo gidan da sallama. Amsa masa ta yi, bata bari ya zauna ba, ta sanar masa da abin da ke faruwa da Maryam. Shi ma hankalinsa ya tashi matuƙa ainin jin tilan ‘yarsa na asibiti saboda duka. To ma wani irin duka ne Sauban ya yi mata da har sai da aka haɗa da asibiti? Ce mata ya yi ta shirya su wuce asibitin da shi don zama bai gan shi ba. Haka suka ɗunguma zuwa asibitin baki ɗaya. A ɓangaren Hajiya Laraba, kiran mahaifiyar Sauban ta yi tare zazzaga mata masifa akan dukan da ɗanta yi wa Maryam. Kasancewar momin Sauban ita ma ba kanwar lasa ba ce, hayyako mata ta yi ita ma da masifa. Faɗan kaci uwa ka kaci ubanka Hajiya Laraba da momin Sauban suka yi. Katse kiran momin Sauban ta yi tare da saurin nemo lambar Sauban. Bugu ɗaya a na biyu ya ɗaga kiran. Cikin girmamawa Sauban ya fara gaishe ta. Bata amsa masa ba, sai jefo masa tambayar bazata ta yi tana cewa me Maryam ta yi ka doke ta har da zuwa asibiti? Bai ɓoye mata komai ba akan abin da ya faru tun daga dawowarta da fashe-fashen da ta yi da haukan da ta yi masa. Bai cire komai ba ya sanar mata. Shiru ta yi, sai can ta tambayi yanzu yana ina. Ce mata yana gida, ya zo ɗaukar kayan da za su buƙata. A nan ta ce masa kar ya kuskura ƙafarsa ya taka zuwa asibiti, domin idan ya je akwai matsala babba. Cikin mamaki Sauban ya tambayi momin akan wace irin matsala ce. Faɗa masa ta yi faɗan da suka yi da Hajiya Laraba, wato antin Maryam. Sannan ta san definitely iyayenta za su je asibitin tare da ita kanta Hajiya Laraban. Don haka kawai ya bar zuwa asibiti yanzu, ya bari sai gobe idan ta dawo daga Zaria sai su je tare. Amsa mata yi da to, sannan suka yi sallama. Kwanciyarsa ya yi a bedroom ɗinsa tare da buɗe shafukan tunaninsa, wanda shi kansa bai san wanne ya dace ya fara ɗauka ba. A gaskiya kwanan nan baya samun nutsuwa bare kwanciyar hankali. Gashi komai nasa taɓarɓarewa yake yi. Anya Maryam bata shigo gidansa da farar ƙafa ba kuwa? Domin har a wurin aikinsa sai a hankali yanzu. Yanda yake samun kuɗi a da yanzu baya samu sosai. Haka dai Sauban ya yi ta tunaninsa, da ya gama wannan tunanin sai ya koma kan wancan har bacci ɓarawo ya sace shi. A ɓangaren su Maryam da iyayenta, kamar momin Sauban ta sani, jiran Sauban suke yi don su tuhume shi akan irin wannan dukan da yawa Maryam. Shiru shiru, babu Sauban, babu alamunsa. Haka suka gaji suka wuce gida bayan an bar Hajiya Laraba da jinyar Maryam ɗin. Washe garin sai ga momin Sauban ta zo gidan da sassafe, kasancewar duk hankalinta ya dawo gida domin ta ga abin da ke faruwa. Ko zama bata yi ba suka shirya ita da Sauban suka nufi asibiti. A can suka iske iyayen Maryam ɗin su ma sun zo duba ta. Wuta iya wuta, domin wani sabon yaƙin duniya na huɗu ne ya kaure a asibitin. Fada iya fada an yi har da kannan Sauban tare da yayyansa sai da suka zo domin momin Sauban kiran kowannensu ta yi a waya tare da sanar musu abin da ke faruwa. Babu ɓata lokaci dukkaninsu suka hallara a asibitin. Dangin su Maryam ma su ma sun zo. Asibiti kace mai waye da hayaniya sosai, wanda a ƙarshe ma'aikatan asibitin suka kore su waje tare da sallamar Maryam ɗin. A nan daɗin Maryam ya ce sai Sauban ya saki Maryam dan ba za ta zauna da kishiya ba. Amma buɗar bakin momin Sauban ta ce ai shi da Maryam mutu raba takalmin kaza. Ko bayan ranta babu shi babu sakin Maryam. Ba dai sun ce dangin su ba sa zama da kishiya ba, to akan Maryam za su ɗauki darasin zama da kishiya ko sun ki ko sun so. Kuma a shirye suke ko da kuliyamanta sabo ne suka kai su, babu gudu babu ja da baya. Haka iyayen Maryam suka wuce da Maryam gidansu. Ita kuma momin Sauban ta sanarwa da kanwarta akan ta faɗa wa mijinta a saka ranar Sauban da Kairat nan kusa. Ta fasa sai Kairat ɗin ta dawo ƙasar domin sai ta tabbatar wa da Hajiya Laraba da duk ilahirin danginsu ita ba kanwar lasa bace, ita buhun ƙaya ce ta fi ƙarfin danna. Sannan duk wanda ta ci tuwo da ita to ya tabbata miya ya sha, domin wasan yanzu ya fara. Kamar yadda Momin Sauban ta umarci a saka ranar Sauban da Kairat nan kusa. Haka mahaifin Kairat ya yi, kasancewar shi dama tuntuni ya so a yi auren a huta, amma aka ce sai Kairat ɗin ta dawo. A ɓangaren su Umma Kande da Maman Jummalo, duniya ta fara yi musu juyin waina, musamman Maman Jummalo, domin yanzu dai ta rame ta yi baki sosai. Kullum cikin ciwo take, ga shegen kwaɗayi da take yi yanzu. Tun sanda cikinta ya fara girma ta daina yawo babu niqab. Kullum cikin saka niqab take yi kamar wata matar liman idan za ta fita. Yau ma zaune suke a ƙofar ɗakin su Sa'ida, kasancewar tunda Sa'ida ta yi musu sallama ƙofar ɗakin su ya koma wurin shan iskar su. Umma Kande ce ta kasa haƙuri ganin yadda ƙawarta ta koma gwanin ban tausayi. Cikin sanyin murya Umma Kande ta fara cewa, "Ƙawas, anya ba komawa wurin boka Sankeri za mu yi ba, ko za a samu wata mafitar game da cikin nan?" Maman Jummalo ce ta yi mata wani mugun kallo tare da cewa, "Haba ƙawas, yanzu abin da ya faru da ni bai ishe mu ishara ba. Ni dai na daina zuwa wurin boka insha Allah. Zan nemi gafarar Ubangiji na akan laifukan da na yi masa a baya, domin cikin nan nawa ishara ce Allah ya nuna min. A farko Allah ya sanya ishararsa akan 'ya'yanmu, amma ba mu gani ba kuma ba mu daddara ba, muka sake zuwa wurin boka. Shi yasa yanzu ya sake ɗaukar ishara babba a kaina, domin sai yanzu na san zuwa wurin boka babban asara ce. Amfaninsa da ɗan wani lokaci ne gajere. Kin ga ƙawas, mu tuba ga Allah sannan mu nemi yafiyarsa, ko ma rabauta ranar gobe kiyama. Wacce dan ita kike zuwa wurin boka ta ma bar mana gidan yanzu." Taɓe baki Umma Kande ta yi tare da turo ɗan kwalinta gaba, sannan ta ce, "A'a Hafsi, ai sai ki ce min kin koma malama ustaziya Bagadadiya. Wannan irin wa'azi haka? Allah ya ce Annabi ya ce, sai ka ce matar Sudes na Makka. Lallai to bari ki ji Hafsi, ni Saratu jikar sarkin ruwa, yanzu na fara zuwa wurin boka. Babu gudu babu ja da baya. Zuwa wurin boka sai inda mai ya ƙare min, domin zuwa wurin boka ya yi min rana. Babu abin da zan ce sai godiya. Kika sani idan muka je wurinsa mu samu mafita game da wannan cikin naki. Allah ya tsare ni ni Hafsi na ƙara zuwa wurin boka don neman biyan buƙatuna. Bokan da ya ɗirka min ciki shine zai nema min mafita? Ina babu ni a cikin wannan saɓan. Ishara ce Allah ya nuna min kuma na gani na ɗauka. Masu hali irin nawa ina roƙa musu shiryar Ubangiji." Tafi Umma Kande ta yi har da buga cinya tare da sheƙewa da wata bazawarar dariya irin na 'yan bariki tana cewa, "A hayye cas Hafsi, yaushe kika yi tuban da zaki roƙa ma wasu shiryar? Kin tabbatar da tuban naki ya amsu? Wai wai wai, ni ji kanyar sarkin ruwa. Ko dai da ɗauko miki lasifikar masallacin layi ki fara wa'azi ne Hafsatu? Insha Allahu karɓaɓɓiya ce, domin har cikin zuciyata na yi nadama. Ke ma ƙawas ya kamata ki tuba, domin ita wacce kike yi dan ita da ‘yarta ba sa gidan nan. Hasali ma baki san a wacce duniya suke ba. Me zai sa ki ci gaba da ɓata lokacin ki ƙawas? Sannan ni ba wa'azi nake miki ba, gaskiya ce tsakwaranta nake faɗa miki, domin wannan rayuwar ba matabbata ba ce. Yau kai ne gobe ba kai ba ne. Me zai sa mu yi ta ɓata lokacin mu muna ɓata rawar mu da tsalle? Lokaci na ƙara ƙure mana. To shikenan ustaziya Hafsisi, na ji wa'azin, Allah ya karɓa. Sai ki bari lokacin watan Ramadana idan ya kama sai a nemo miki majabaki, ke kuma ki dinga fassarawa ko? Bari ki ji, ni fa ƙiyayyar Umman Sa'ida da ‘yarta a jini na take. Ban ga abin da zai sa na janye makaman yaƙi na akan su ba. Ko da suka bar gidan nan ba yana nuni da na haƙura da bibiyar rayuwarsu ba ne. Yanzu ma wani sabon aikin nake so a yi musu ita da ɗiyarta akan kar su dawo gidan nan har abada. Shi yasa na ce mu ƙara zuwa wurin boka. Kin ga ke ma sai ki kai taki matsalar akan batun ciki. Allah ya sauwaƙe ni Hafsi da ƙara zuwa gurin wannan zindiƙin ƙaton don biyan wata buƙata da Allah na dogara a yanzu, kuma na san shi zai biya min buƙatata. Huro gajeren hancin ta Umma Kande ta yi tana sake taɓe baki tare da cewa, "Au Allah, lallai kuwa, au yanzu ne kika san zuwa wurin zindiƙin ƙato ba shi da amfani Hafsi? Da can da kike zuwa baki san da haka ba sai yanzu? Lallai abin da ban mamaki." Haka Umma Kande da Maman Jummalo suka yi ta musayar baki akan zuwa wurin boka. Ita Umma Kande tana so ta sake dilmiyar da Maman Jummalo, ita kuma Maman Jummalo na mata wa'azi akan ta tuba ta koma ga Allah, tunda wacce take zuwa wurin boka dan ita ta ma bar mata gidan. A ɓangaren yaran su Jummalo da Ikilima makarantar su suke zuwa da safe da rana, ko samari ma ba sa kulawa balle a yi maganar aure. Kai taƙaice muku labari, dukkanin su tsoron maza suke yi yanzu. Kasancewar ajin matan aure Jummalo da Ikilima suke, ba sa shiga sabgar 'yan ajin saboda duk sun girme su sosai, wasu ma za su iya haihuwar su. Ikilima da Jummalo suna zaune a aji suna jiran malami ya shigo. Kunnen Ikilima ya jiyo mata abin da ya kusa birkita mata lissafi, wato maman Jummalo na da ciki, cikin ma na boka. Wata ce a bayan su take sanarwa da matan suna dariya har da shewa. Da sauri Ikilima ta taɓo Jummalo haɗi da ce mata ta saurari abin da ake faɗa a baya. Babu musu Jummalo ta kasa kunne don ta ji me ake cewa. Wani irin bugawa kirjinta yayi jin wata a cikin matan na cewa mamanta na da cikin boka, shi yasa yanzu take saka niƙabi. Da sauri Jummalo ta miƙe tana kallon su, jikinta na rawa. Za ta yi magana Ikilima ta yi saurin rufe mata baki don ta san idan bata yi haka ba matan auren zage su za su yi tsaf ciki da waje tare da yi musu gori saboda.
Saboda halin iyayensu. Gara tun kan ayi karma a fara. Jan hannunta ta yi zuwa waje tare ɗaukan jakar makarantarsu suka wuce gida. Jimmalo babu abin da take in ba kuka ba. Tana mamakin wai yau mamanta ce da cikin boka a jikinta. Sannan ita kuma za ta samu kanwa daga tsatsan boka. Wai yau ni Jimmalo, wannan wace irin ƙaddara ce ta same mu haka rana tsaka? Haka suka iso gidan, Ikilima na faman bawa Jimmalo haƙuri akan ta yi shiru, mutane na kallon su, amma ina, ba ta mutane take ba, ita ta wannan ƙaddarar ta same su take. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba.